Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Mai kuɗi. Idan ba ka da kuɗi bana ba za ka yi mata ba. Idan kana da kuɗi in sun ganka da mota har hotuna suke kai ma darje biɗi mai ƙwari. Tsoho da kuɗi yaro, yaro in ba kuɗi ya koma tsoho.
Wannan shi ne wato abin da nake so da ke. Ki kwantar da hankali. In dai matsala ne baki da ita, ga waya, kina da namba ta.
Ana wata magana jama'a ga wata magana ta zo.
Duk abin da kike so ki kira ni sai ki same ni ko a gidan gona ko kuma ya zamanto cewa kin zo nan guest house.
Wani mai jaki ya ingiza mai goyo babbar magana
Insha Allah.
Ke ko aike kika yi ai baki da matsala.
Babu.
Wai kin je kin zauna kin auri wani ƙaura yana ta wahalar da ke, ki duba yanda duk kika koma.
Kai dai bari Alhaji. In na tuna da wannan mutumin sai ka ji wani abu ya cako min ta nan. Sai ka ji kamar in kashe kaina, sai in tuna kai Alhaji fa yana nan fa. Abin da ya sa ma fa kaga abun nan ya yi jinkiri tuntuni ko lallaɓawa nake a hankali a hankali saboda ba na so iyayena su fuskanta. Ka san in suka fuskanta ƙalubale zai biyo baya. To shi yasa nake lallaɓa su. Amma nan da ba da daɗewa ba insha Allahu za ka ji na ɓallo auren nan.
Sababin mutuwar auren Bahaushe a wannan zamani, ku taho ku jiya a cikin tsanaki ba don an fi ku ba.
Wasu ko suka ce aure na ƙarya a ko auren sha'awa, wasu ko suka ce aure na dole ko aure na ƙawa, wasu auren kwaikwayo da jari jahilci kan gaba.
Sababin mutuwar auren Bahaushe a wannan zamani.
Wasu na ji suna furici da cewa a auren kashe gobara, sai na ce dangi ku taho ku zauna, hankalin ku ku tattara, ku biyo ala bisa tsinkaya ba don yafi kuma.
Sababin mutuwar auren Bahaushe a wannan zamani.
Mafi kyawun rayuwa umumi iya a wannan zamani.
To gaskiya mai gida, akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin shi da matarka. Allah taimaki uba. Maganar da nake gaya ma gaskiya nake gaya ma.
Wannan.
Auren so mai sa ai soyayya, auren so mai sa ai soyayya. Kai baba a mai yin auren dole, ko ka uwa a mai san auren dole, karkuce zanyo zuƙi ta malle, ku ne to oshin rushe soyayya. Na rantse Allah ya yi mana ‘yanci, yin aure shi ne babban ‘yanci, auren so mai sada zumunci, mai sawa a nuna karamci, tsantsar so sosai da aminci, Allah kar kashe mu da soyayya.
Ke, daga ina kike?
Daga asibiti.
Asibiti.
Tushen yawon tsafta ga zawarawa sun fi ala tsafta, wagga masifa ko kun ka biɗota,
Me ya kai ki asibiti?
Cikin da kake taƙama da shi.
mai sawa a juwa.
Shi na je na ɓarar.
Cikin nawa?
Ƙwarai kuwa.
Allah ya isa tsakanina da ke.
Da bai isa ba zai ɗan duma da kabewa.
Zamnika.
Jam na chomri.
Jam tele.
Sare.
Zamnika.
Sare no batta wajibi ba wannan ta ɗo min kanjum waɗi har ka shiga zuciya na.
Ha to ai ni din ma zuciya na yana son ka ai. Haka ne sosai, ni ma zuciya na yana son ka sosai.
Sai kuma Baffa ya bani miji Haro.
Wannan ai aikin banza ne. Aikin banza ne wannan, in Baffa ya zo kashe na bashi saniya sanda ɗaya.
Kai to zan gaya mishi.
Eh, na bashi.
To zan gaya mishi.
Ba komai.
Ga nono ka sha.
A wai wannan hadda wahala.
Nono.
Shatu, tashi ki ba mu waje. Kai, baka san mun wannan yarinya miji ba ne ba. Ka zo nan kuma? To bari mu ga maka. Wannan yarinya mu riga da mun mata alƙawarin miji. Ka ji ko? Saboda haka ina mai tabbatar ma kar na ƙara ganin ka a nan. Wanda muka mata alƙawari tun bara, tun bara da bazara, ina shan gurin shanu, yanzu ka ta zo ka zo kuma? Kar na ƙara ganin ka. Ko an gaba mun yi alƙawari mu karya ne? Tashi, tashi ban waje, kada ƙara ganin ka a nan.
Salai. Salai. Kai Salai.
A'a. Umaru Sanda.
Salai, ya an kai?
Ya gari, ya aiki?
Lafiya lau.
Ai kai Sanda, ina faɗa ma da na dawo daga kiwo shine na ɗan kwanta in shakata ko.
Kai don Allah rago ne kai, kullum kana kwanciya, kullum kana kwanciya.
To ai ka san shi jiki da jini kuma ai sai da huta ko.
To ba wannan ya kawo ni ba yanzu.
To me ya kawo ka?
So na kai, a matsayinka na abokina, in baka sako ka kai wa babban su Shatu. Sako da zan baka shine ka je ka ce mishi na ba shi saniya sanda ɗaya.
Kai abokina, ka san fa wani baya auren matan wani. Da zan baka shawara kawai ka haƙura.
Kai don Allah gafara kai, kai kullum maganar da kake faɗa min. To mata ta ce, Shatu mata ta ce, ni na ji wannan a zuciya na. Kawai ni abun da nake so ka yi mun a matsayinka na abokina. Zan baka sako na saniya sanda guda, ka je ka sami babban Shatu. Ka ce mishi ni na ba shi saniya sanda guda. Kuma Shatu mata ta ce. In Allah ya so ya yarda, sai na aure ta.
Yanzu saniya sanda guda.
To menene ni saniya sanda guda a waje na? Shi yasa sai nake ce maka sanda nawa ne da su? Ni sanda nawa ne ba zan bayar ba. Kai ka san ni. Duk rigan nan babu wanda bai san ni ba. Duk wani rigan da ka je na garin Fulani an san da Sanda. Don haka na ba su saniya sanda guda, ka je ka gaya mishi. Wannan shine abun da nake so.
To yanzu wannan saƙon kawai kake so in faɗa.
Shi nake so.
Zan faɗa mushi in Allah ya yarda. Bari in shiga in shiryo.
To ai
Eh, to ba komai.
To shi Ni zan wuce yanzu.
Ai sai an jima ko. To.
Idan ka je shani akwai shanaye da ba a shirye su ba ma ba a tafi da su kiwo ba.
Eh, sanda guda.
Za ka ga sanda guda. Na ware su. Sai ka je daga nan sai ka nuna mishi duk yanda aka yi sai ku kore su.
To ba komai.
Eh, ba sai na zo ba.
Ba komai.
Eh.
To.
To ai sai an jima.
To.
To.
Na gode. Na gode.
Menene dan Allah in wannan ya ɗaga ma hankali?
Me ya haɗa ki da wancan alhaji mai gidan gonan nan?
Wasu ko suka ce aure na ƙarya a ko auren sha'awa, wasu ko suka ce aure na dole ko aure na ƙawa, wasu auren kwaikwayo da jari jahilci kan gawa.
Na ɗauka ma wani abu ne, me ya haɗa ni da shi kuwa mutunci?
Ke ba mata aure ba ce? Ke ba ki san mutuncin aure ba?
Iya gaskiya ta na faɗa ma, wallahi mutunci ne a tsakanina da shi.
Ko ki gayan gaskiya ko in je in kashe shi, ke ma in kashe ki, kowa ya huta.
Me ya haɗa ni da shi? Wallahi iya gaskiya ta na faɗa ma, ba abin da ya haɗa ni da shi. Tunda mutumin nan ya gane ban san yaya zan yi ba, dole in faɗa wa Alhaji ya ɗau mataki ya fara taka tsantsan da shi, na shiga uku.
Idan kana da kuɗi in sun ganka da mota har hotuna suke kai ma darje biɗi mai ƙwari. Tsoho da kuɗi yaro, yaro in ba kuɗi yau ya koma tsoho.
Gaskiya ba ta ba dattijo ba ne ba.
Gaskiya a radon Allah.
A haro watan shi 9 amma yau gashi za a daura auren Shatu da wani.
Abun da aka yi wa Haro gaskiya ban ji daɗi.
To ba a mai daidai ba.
Ko kaɗan aradu. Wannan mutum bai kyauta.
To ba dattijo ba ne, kwata-kwatan shi ba dattijo ba ne. Ba mutumin ƙwarai ba ne.
Allah, wannan mutum ya shi amana. Ba
Me yake nan yanzu?
Wallahi ya shi amana. Shin amana mana. In ba shin amana a
Kai ka bari mu ta gida mu buge shi kawai.
Kuma ka kawo shawara.
Mu je gida mu sa ice mu buge shi kawai. Ka zo mu tafi. Zo mu tafi.
Kafin mu fara ɗaurin aure, a bisa ga shari'a irin ta addinin musulunci, akwai buƙatar wakilin amarya, a wakilin ango da wakilin amarya. A ina wakilin ango?
Ni ne Abubakar.
Kai ne wakilin ango?
Eh.
Malam Abubakar, ya kuke da wannan ango?
Ɗan ɗana ne.
Ɗanka ne? Ɗanka na cikin ka ko kuwa?
Ɗan ɗan yaya.
Ɗanka ɗin kenan. To masha Allah. Na wakilin amarya?
Ni ne.
Kai ne wakilin amarya?
Na'am.
Ya sunan malami?
Sunana Malam Isa.
Malam Isa.
Na'am.
Alhamdulillah. Malam Isa, ya kuke da shi ta wannan amarya?
Ni kanan mahaifinta ne.
Eh, yayanka ce.
Na'am.
Yarka ce kenan kai ma.
Kwarai kuwa.
Masha Allah. Malam Abubakar.
Ina jin ka.
Kai ne wakilin ango. Malam Isa, kai ne wakilin amarya.
Na'am.
Malam Abubakar, za ka nema ɗanka auren amarya a wajen wakilin amarya Malam Isa. Malam Abubakar, bismillah.
Salamu alaikum. Amma alaika salam. Na ga iri gare ka na mutum na ba sanda.
Masha Allah, alhamdulillah. Jama'a, Malam Abubakar ya nema wa ɗansa Sanda auren Shatu a wajen wakilin Shatu Malam Isa. Malam Isa wakilin Shatu.
Na'am.
Ya ba wa Malam Abubakar auren ƴarsa Shatu. Kun shaida?
Mun shaida.
Kun shaida?
Mun shaida.
Masha Allah. Malam Isa.
Na'am.
Kun yanke wa ƴarku sadaki ne?
Eh, na yanke mata.
To.
Naira 20,000.
Naira 20,000.
Na'am.
Masha Allah. Masha Allah. Malam Abubakar, Malam Isa ya yanke wa ƴarsa sadaki naira 20,000. Yanzu aka kawo naira 20,000. Masha Allah. Jama'a, Malam Abubakar wakilin ango Sanda ya bani sadakin Shatu naira 20,000. A matsayina na Malam Liman zan miƙa wa wakilin Shatu, ma'ana ƙanan ubanta kenan, wannan kuɗi na sadaki naira 20,000. Malam Isa, a ƙirga ga sun cika. Sun cika?
Sun cika.
Sun cika?
Sun cika.
Masha Allah. To jama'a, Malam Abubakar wakilin ango Sanda ya biya sadakin Shatu Naira 20,000. Lakadan ba ajalan. Kun shaida?
Mun shaida.
Kun shaida?
Mun shaida.
Masha Allah. To yanzu sai mu raba gora ko? Eh, sai a raba gora. Wai zai eh ka san shi kuma rabuwan za a yi shi. Eh, yawwa.
Sababin mutuwar auren Bahaushe a wannan zamani.
Mafi kyawun rayuwa umumi iya a wannan zamani, da san kafa babu kwatankwacin su iya hari dukiya dan uwa ya'ya a ina ka samu idan ba auren kai ba.
Sababin mutuwar auren Bahaushe a wannan zamani.
Na Malam Isa, na Malam Abubakar. Malam Abubakar kai ne wakilin malam. Akwai kuɗin liman. Yawwa, akwai kuɗin liman.
Kasar Afirka waice ce kan gaba a fage na rashin ma'adanai har daulolin cigaba.
Sababin mutuwar auren Bahaushe a wannan
Zo da shi? Eh, to ba matsala.
Ga misali ɗauki ƙasa ta Ghana a saka Nijar a gaba, Chad, Mali haɗa da Madagascar, kamar ban barsuwa ya basi suna ba fagen mutuwar aure ba a san su.
Duk wannan abu ne. Sai mu yi addu'a.
Amin wa alaikum assalam. A a a a a kai jaɓɓama jaɓɓama. Kai jaɓɓama haro.
Babba.
Hanna zuwa haro.
Yawwa.
Ya jeji.
Wallahi alhamdulillah.
Dan ku sai dai a tabe ku jeji. Ya shanu.
A a a a a a.
Ya dabbobi kai sanu haro.
To ai babba, zancen da nake maka yanzu.
To fa.
Dabbobi sai dai godiya.
Masha Allah.
Shanayen nan sun ta haihuwa babba.
Sun ta haihuwa.
Sun ta haihuwa, wannan ma tahiyar muka yi ta gaji.
Gajiya ta iya.
Shi yasa na ɗauko ta a kafar.
To a kai ai.
Raguwar 'yan mariƙan suna can suna sharwa.
To masha Allah, to da kyau haro. Hanna zuwa haro.
Babba, ina shato na?
Kai wannan abu yana ta mun da hankali.
Babba, mutuwa ta yi.
Ba fa kullum ta Allah na kwanta kwana na ke kuka. Bai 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 haro.
Ko wasu ne suka sace ta?
Ai shatu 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 shatu. Ayin ga maka bayan ka tafi da shanu. Sai Allah ya kawo wani yaro daga rugancan. Yaro ya zo nashi nashi ba dare ba rana, yau a gida gobe a gida. Ya ce masa yaro in gaya maka na yi wa yaro alkawari na tura da shanu jeji. Saura kaɗan ka dawo yaro ya kama rashin lafiya. Aka je gurin mai magani. Mai magani ta ya ce Allah mai lallai in ba aura ma shatu ba lallai yaron nan za ya mutu. Ni kuwa na kashewar ya kamata in shekara. Yau dai kai ma in gurungun yau sa'ati 2 da ɗaura auren shatu da wannan yaro.
Babba. Babba, ina shato na babba. Babba. Ina shato na babba. Kai aradu ba zai yadda ba yasin. Wallahi sai na ɗau mataki babba. Gandi min gaɗan tayam nan babba. In ja da ke min gaɗi halaka. Aya da ke awiyam. Mi ɗala sai ta ɓawon dungu. A'a. Amma joni a hoshe shatun gokka goɗɗo.
Kaga shanun nan ba su saba da kai ba, sai ka bi su a hankali, su ma suna bakin ciki rabuwa da ni.
Kai ya kai! Shatu. Ni abu da nake so in gaya miki wallahi. Aradu ina son ki Shatu. Wallahi kin san dai yadda nake ji da ke.
Don Allah Shatu, ki riƙe mini amana, ki riƙe alƙawari Shatu. Kin ga dai Baffa yadda yake. Baffa ya ce sai in na je ina kiwo shekara ɗaya zai zo ya bani ke. To da Allah ki riƙe min amana. Yauwa Shatu. To, kimna wuro ngon. A nani ko? Mbiya Baffa min kam mi yaadake mi dilli. Sey ni to mi yittoy. To, use. Shatu. Kimna Baffa. A nani? Fuu e laariɗo. To. Kimna Baffa mbiya sey to mi warti. To, use Baffa. Ngam ɗume? Ngam ɗume Baffa? Wallahi min sey to mi hoosi mataki ko toye ngaɗɗa. Mi yiɗa iri haala ka Baffa Ɗalu. To e Shatu am. To e Shatu am. Oh, to e Shatu am Baffa.
Sababin mutuwar auren Bahaushe a wannan zamani, ku taho ku jiya a cikin tsanaki, ba dan na fi ku ba. Sababin mutuwar auren Bahaushe a wannan zamani, ku taho ku jiya a cikin tsanaki, ba dan na fi ku ba.
Sababin mutuwar auren Bahaushe a wannan zamani, ku taho ku jiya a cikin tsanaki, ba don an fi ku ba.
Ahadu samadin sarki tabara, Allahu ina bara, wanda bai da ɗiya kuma bai da mara, a gurinsa nake bara, Rabbana ka yi min na rukun basira, waƙa zan kataba.
Sababin mutuwar auren Bahaushe a wannan zamani.
Rabbana idadin tsira karamci ida ba kai adadinsa ba, ga mafi tsarki kuma mai aminci da ba kai ya kamar sa ba, wanda ba na tsimi ko dabara, ƙaunarsa na sa gaba.
Sababin mutuwar auren Bahaushe a wannan zamani.
Hujja ta nakalto 'yar kasida, a ita za ku ji nan gaba. Wasu na ji suna furcin talauci ishi ne wai kan gaba a gurin mutuwar auren Bahaushe. Allah bai yarda ba.
Sababin mutuwar auren Bahaushe a wannan zamani, ku taho ku jiya a cikin tsanaki, ba don an fi ku ba.
Wasu ko suka ce aure na ƙarya, a ko auren sha'awa. Wasu ko suka ce aure na dole ko aure na ƙawa. Wasu auren kwaikwayo da jari, jahilci kan gaba.
Sababin mutuwar auren Bahaushe a wannan zamani.
Wasu na ji suna furici da cewa a auren kashe gobara, sai na ce dangi ku taho ku zauna, hankalin ku ku tattara, ku biyo ala bisa tsinkaya, ba don yafi kowa.
Sababin mutuwar auren Bahaushe a wannan zamani.
Mafi kyawun rayuwa umumi iya a wannan zamani, ida san kafa babu kwatankwacin su, iya hari dukiya ɗan uwa, ‘ya'ya a ina ka samu idan ba auren ka yi ba.
Sababin mutuwar auren Bahaushe a wannan zamani, ku taho ku jiya a cikin tsanaki, ba don an fi ku ba.
Shi talauci ba sha'awan ga tsari, in ko ba ku yarda ba, sai in ce ku nazarci ƙasar Afirka, waice ce kan gaba a fage na rashin ma'adanai har daulolin ci gaba.
Sababin mutuwar auren Bahaushe a wannan zamani.
Ga misali ɗauki ƙasa ta Ghana, a saka Nijar a gaba, Chad, Mali haɗa da Madagascar, Kamaru ban barsuwa, ya basi suna ba fagen mutuwar aure ba a san suwa.
Sababin mutuwar auren Bahaushe a wannan zamani.
Da gaske muke fa akan talauci, idawo fa cikin gida, Baburawa, Ibo haɗa Yaroba suna ta